Su ɗaya ya taɓa Annabi ba komai bane a gurinsu. So su suke taimaka masa aka dinga yaudaran mu. Professor shida ne akan haka. So duk wani mataki da aka sani ya kamata a bi a hukumance, wallahi muna bi. Da haka ana bada, afwan, zan iya cewa wato kamar idan har muna da yaƙinin idan an kai ga hukuma za a yi hukunci, ba wanda zai ɗauka a hannunsa. Amma abin da ya fi rinjaye shine in ma an kai, ba fa za a yi hukunci ba. So in dai ba za a yi kira, da iyayenmu duka suna nan, ai su kira da babban murya ga hukuma kuma su tuna mata fa an kai gabar da wallahi ba za mu iya wucewa ba, sai dai wannan mutanen da suke wannan abun ko su bari ko mu mutu. Wannan shine ka'ida. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. To, wato ina so in tunda waƙiyan 2015 da ni ne ta faru, zan so in bayanin yadda abin ya faru da tafasil. Wato, akwai wasu matasa a nan garin Kano da suka yi wa'azi da da'awan wai su sun san wani abu da wasu ba su sani ba. Suka yi magana mare daɗi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka tashi gari ana ta zagin 'yan ɗariƙa, ana cewa abin da suke koya musu kenan. Aka yi ta la'antan 'yan ɗariƙa a kan wannan matsalar. Mu kuma muna ta faɗa da mutumin. Muna akwai wani bidiyo na da ake yaɗawa, na ce in aka gama mutum a kashe shi, kar a kai shi hukuma, kaza kaza kaza, akan wannan mutumin shekarar ta 2015. Ma bidiyon shekara 7 ne ake yaɗawa yanzu. A ikon Allah, an ga abubuwa da yawa, amma a ƙarshe mutanenmu na Zamatu Fitiyanin Islam, ɗan agajinmu na Zamatu Fitiyanin Islam, su suka yi ido hudu da shi a garin Abuja, suka kama shi, suka yi ram da shi. Dan ma an yi sa'a lokacin ba a fara banditry da satan mutane ba, da sai a ce yan kidnapping. Suka kawo shi gidana a Abuja, bana gari. Saboda haka na kira wani ɗan uwa, na ce don Allah ya yi amfani da influence ɗin shi a kai shi a aje mana shi a ofishin 'yan sanda na Abuja ɗin, shine Zone 3 ɗin. Ya yi amfani da duk abin da zai iya a kulle shi, don gidana ba inda za a kulle shi. Kuma ɗaure shi suka yi da igiya, su yan agaji na Munazzamatu Fitiyanil Islam, waɗanda ake zagi aka ce su ke koyarwa. Su suka kamo shi, suka ɗauro shi, aka kai shi wajen 'yan sanda. Bayan kwana ɗaya 'yan sanda na zo suka ce kai, su fa ba su da wani case da wannan matsalar. Suka su yi mashi hukunci akan mene, akan yayi me? Saboda a constitution din Najeriya ba wannan provision din. Saboda haka akan yayi mene za su yi masa hukunci? Ba sanya za su yi da shi ba. Don haka muka ce to shikenan, ko mun san da za mu yi, tunda ana shari'a musulunci a Kano kuma akwai Hisba, kuma a Kanan yayi laifin, za mu ɗauke shi mu kai shi Kano. Haka na sa aka ɗauko shi, aka ɗaure shi da igiya, da igiya, mutum ɗaya a nan, mutum ɗaya a nan a bayan mota. Aka taho da shi har garin Kano. Ba ƙaramin risk muka ɗauka ba. Da an zo wajen 'yan sanda ya yi ihu, shi ke na waɗannan bayan Allah sai abin da Allah ya cewan sato shi aka yi ko wani abu. Haka aka zo da shi, muna ta ƙoƙarin waya da 'yan uwa, babu wanda na sami cikakken haɗin kansa sai Malam Hafiz Abdallah. Wallahi azim, akwai malamin da na kira cikin malaman da ba 'yan ɗariƙan ba, ya ce mun kawai ku sake shi ya gudu, ya tafi ɗan wani Ghana ko Benin ko Togo, bayan kwana 2 ya dawo. Na ce a sake shi? Ya ce ato ne kawai ku sake shi. Amma ba su ne za su hau mimbari su ce malaman mu ke koya musu, ke koya waɗannan yaran. Bai sani ba, har yau bai san ni ne na kira shi ba, kuma bai sani ba, kuma ba na so ya sani. To haka dai ba a iso garin nan ba sai wajen 12n dare ko 1n dare, muna ta waya da shi. Aka iso, aka wahala ƙwarai.
Kafin jami'an tsaro su karɓe shi, aka wahala ƙwarai kafin jami'an Hisba su karɓe shi, su yadda ma mai laifin ne, su karɓa su hukunci. Ba su yarda sun karɓe shi ba sai da suka ga za mu yayata maganar, duniya ta ji cewa gashi ma an kamo mutumin nan kuma sun an ƙi karɓan shi, an ƙi a yi hukunci a kansa. To abin da ka iya haifuwa bayan nan yasa aka karɓe shi, aka kamo sauran, aka ɗan yi hukunci. Ba zan iya cewa an yi hukunci da ya kamata ko ba a yi ba, don gaskiya ban ci gaba da bin maganar bayan danƙa shi a hannun hukuma ba. Abin da ya sa na yi wannan maganar yanzu, ba abin da ya dame ni yanzu kamar in ga haɗuwan kan al'ummar musulmi. Ba abin da nake bacci da tashi da shi kamar in ga ya al'ummar musulmi za su haɗu. Kuma wannan matsalar ɗaya daga cikin matsalolin da za su iya haɗa kan al'ummar musulmi ne, wato abin da yake faruwa yanzu. To shi yasa wannan matsalar ban ma so kawo ta ko kusanto da ita ba, amma tun da sai dai Hafiz ya kawo, na so in kawo kissan yanda ya faru daga farkon shi zuwa ƙarshe, saboda a riƙa gudun zargi, a riƙa gudun tuhuma, a riƙa gudun attanabus bil alqab. Baka huda zukatan mutane balle ka san ya suke ji ba, ko balle ka san me suke yi ba. Saboda haka don Allah al'umma a guji tuhuman mutane da abin da sun fi kura barranta, yanda kura ta barranta daga jinin Annabi Yusuf, sun fi ta barranta daga fadawa cikin irin wannan abubuwan da ake tuhuman su da shi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya sa mu zama masu kishi na gaskiya. Kuma lallai lallai wannan abin da ya faru na yanzu ya nuna cewa al'ummar musulmi dukansu dukansu, ba sarfin nazari anil intima'atin ta'ifiyya, ba tare da lura da kowace ƙungiya ba, ya nuna akwai wannan hurkar ta soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin zuciyarsu. Ya nuna dukkan al'ummar musulmi suna shirye su zama gari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana lafiya. Wato dai ya nuna dukkan al'ummar musulmi Hubayy ibn Adiyyin ne. Ya nuna dukkan al'ummar musulmi ba za su yadda ƙaya ya taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su suna raye ba. Allah ya saka wa al'ummar musulmin Najeriya duka da alkhairi. Allah ya sa wannan ya ƙara zama a kira na faɗaka da farkawa, kuma ya sa al'umma ta ƙara gane, na ce al'umma ina nufin ummatu da'awa, wato mutanen duniya su ƙara gane da gaske fa muna da iyakokan da ba a kusanta. A kama 'yan uwanmu a wani sashin ƙasa, a kashe dabbobinsu, a bi hanya a kama general ɗinmu na soja a yanka, a jefa gawan a rami, a je kasuwannin mutanenmu sun zo da kasuwanci, a ƙona motocin da dabbobin ko da kayan kasuwan. Wallahi ba za ka ji ba daga wajenmu. Masu biyayya ne mu ga doka. Muna fatan hukuma ta bi mana haƙƙinmu a cikin duka irin waɗannan. Amma janabin manzan Allah, to wallahi wallahi ba mu ji ba mu gani, wallahi ba mu ji ba mu gani. Wai ana tsorata mu da Najeriya, to billahi azim ta fashi. In dai sai an yi batanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba kasan, kowa ya koma nashi. Wannan maganar karku ce ina faɗi a lasifika a wannan. Mun na yi magana da 'yan jarida jiya akan wannan da ya an faɗa a cikin jarida. So haka wato abin da mutane ba su sani ba, idan aka ce manzon Allah, muna da abokai da yawa wanda ba musulmi ba suka riƙa aiko mana, wai mu ne ko muka faɗi wannan? Ce ku yi haƙuri, mu muka faɗa. Kuɗin da muka sani masu tolerance da promoting peaceful coexistence da san rahama da jin kai da yau. Na ce a dama ba a taɓo mana nan bane kuka gan mu haka. Akwai inda in an taɓo mana, to fa man ja'ana bisulhi fasulhu da'buna, wa man ja'ana bididdi jinahu bididdi. Saboda haka a nan wajen cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba mu da haƙuri, wallahi ba mu da haƙuri, kuma wallahi ba wajen da za a taɓa a zauna da mu lafiya ba. Amma kamar yadda nace, dukkan musulmi Dukkan musulmi, manyansu da ƙananansu, sun nuna kishi a cikin wannan lamarin. In na ce duka, ina nufin mafi yawa, domin ma ƙaraba shay'a yu'ta hukmahu. A aglabiyan al'ummar musulmi sun nuna kishi, sun nuna abin da ya wajaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama wani dalili ne da al'ummar musulmi za su ƙara kusantar junansu, za a ƙara samun soyayya da juna, za a ƙara samun fahimtar juna. Kuma dama zauren da muke zaune zaure ne da ya shahara da wato haɗa malamai da haɗa al'ummar musulmi. Kuma malamin da muke zaune a hadaransu, shugaban wannan zauren, a kamar yadda na ce, farkon abin da zaka tuna in an ambace shi shine soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine wato adalci da insafi da rashin wato da son haɗin kan al'ummar musulmi. Abu na uku shine dukiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waye zai magana?
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Muna godiya ga Profesa, duk da dai babu ta'aruf baini wa bainahu illa al-yawm badana al-yawm ya Sheikh al-Ustaz. Wannan abu yayi kyau da aka wato farkar da ‘yan uwa kan wajibinsu. A lokacin sallah yayi yanzu.